Ba zai yiwu ka shuka gero ka je ka girbi shinkafa ba, ko alkama, ba zai yiwu ba. Don haka ba zai yiwu ne aiki kala daban ku yi aiki kala daban, a zo a baku sakamakon aiki na, ko ni a bani sakamakon aikin ku ba. Shine antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'maluna. Wa minhum man yastami'una ilayka, daga cikin su akwai masu sauraron ka ya Rasulullah da kunnuwa, amma kuma aikin banza ne saboda zuciyar ba ta amsa. Afa anta tusmi'u summa, shin ko kai zaka iya jiyar da wanda suke kurame? La amliku nafa'an wala dara, ba ni nake ɗauke da mallakar shiriyar ba balle bata. An gane? La amliku li nafsi nafa'an wala dara ko daran wala nafa'a, ita ce wannan ɗaya. Afa anta tusmi'u summa, yanzu kai zaka iya jiyar da kurame walau kanu la ya'lamuna, ko da sun kasance ba su da sanin gaskiya. Wa minhum man yanzur ilayka, daga cikin su kuma akwai masu kallon ka da ido. Afa anta tahdil umya, yanzu zaka iya shiryar da makafi walau kanu la yusiruna, ko da sun kasance ba sa gani. Ka sani inna Allaha la yazlimu an-nasa shay'a, lalle Allah baya rage wa mutane komai na aikin ladan da suka yi. Walakin nan nasa anfusahum yazlimuna, sai dai su mutane su zalunci kayukansu. Wa yawma yahshuruhum ka'an lam yalbasu illa sa'atan minan nahari, ranar da Allah zai tahe su gobe kiyama zai zama kaman ba su zauna ba kwata-kwata a duniya sai dai sa'a ɗaya ta yini. Ya ta'arafuna bainahum, suna sanar da junansu, suna gane junansu, suna tattaunawa. Allah ya ce qad kasiral ladzina kazabu bi liqa'illah, lalle wanda suka ƙaryata da cewa za a gamu da Allah gobe kiyama lalle sun tabe, idan kiyama ta tahi za su gane haka. Wa ma kanu mutadina, kuma ba su kasance shiryayyu ba. Wa in ma nuriyannaka ba'dal ladzina idhumu, idan da za mu nuna maka shashin abin da muka yi musu alkawari na azaba gobe kiyama, aw na tawaffayan naka, ko kuma mu karɓi rayuwarka kamar yadda suke buri suke cewa am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun. Qur'ani sai ce musu qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Am tamuruhum ahlamuhum bihaza am hum qaumun dagun am yaquluna taqawwala bal la yu'minuna falyatu bi hadisin mislihi in kanu sadiqina. Amin dan shugaba. To Allah ya ce fa ilaina marji'uhum, lalle makomarsu gaba ɗaya tana gare mu. Summallahu shahidun alama ya fa'aluna, sannan Allah mahalarci ne halartacce ga dukkan abin da suka kasance suna aikatawa. Ka sani ba ya sun gaggauce ka da neman yaushe kiyama za ta tashi ba. Ai wali kulli ummatin rasul, kowace al'umma suna da manzo da muka aika musu. Fa iza ja'a rasuluhum, yayin da manzon su ya zo musu, qudiya bainahum bil qisti, za a yi hukunci tsakanin su da adalci, wa hum la yuzlamuna, kuma ba za a rage musu komai na lada ba, ba za a loda musu zunubin da ba su aikata a ce sun yi ba. Wa yaquluna mati hazal wa'adu in kuntum sadiqina, kun ji nan ma akwai suna cewa yaushe ne wannan alƙawarin na tashin alƙiyama in dai kun kasance ku masu gaskiya ne. To kul ka ce musu la amliku li nafsi nafa'an wala dara, ni ban mallakar wa kaina shiriya ba balle na mallaki batan wani, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Li kulli ummatin ajalun, dukkan wata al'umma tana da ajalin mutuwarta. Iza jaa ajaluhum, yayin da ajalin su ya zo, fala yastakhiruna sa'atan, ba za a jinkirta musu daidai da sa'a ɗaya ba, wala yastaqdimuna, kuma idan lokacin ajalin bai zo ba ai ba za a gabace su a kashe shi su kafin lokacin ba. Kul ka ce musu ya Rasulullahi, a ra'aitun, ku bani labari, in atekum azabahu bayatan aw naharan, in idan azabuhu azabar Allah atekum ta zo muku bayatan da safi da daddare kuna bacci, aw naharan ko kuma da daddare ko da rana misali lokacin kuna neman abinci, ma za yasta'jilu minhu almujrimuna, abin da masu laifin suke gaggawa suna cewa yaushe ne azaba za ta zo. To idan ta zo din, a summa iza ma waqa amantum bihi, shin a wannan lokacin da ta auku ne za ku yi imani da ita? Zai zama imanin Fir'auna. Allah ce masa ya alana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Wa qad kuntum bihi tasta'jilu summa qila lil ladzina zalamu zuqu azabal kulli. Sannan za a faɗa wanda suka zalunci kayukansu da bautar wani Allah a ce ku ɗanɗana azaban nan ta dawwama, hal tujzauna illa ma kuntum taksibuna, ba abin da za a yi muku sakamako da shi sai abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wa yastanbi'unaka, su kafiran nan suna neman labari a wajenka, a haqqun huwa, wai shin kiyaman nan gaskiya ce in an mutu za a tashi, ko shin azaban nan gaskiya ce?
Qul i wa rabbi, ka ce musu eh, na rantse da ubangiji na, innahu la haqqun, kiyama gaskiya ce, azabar da take cikin ta ma ga wanda bai bi Allah ba gaskiya ce. Wa ma antum bi mu'jizina, ku ba masu tserewa Allah ba ne ran da Allah ya damke ku. To waɗannan ayoyin kun ji a tsakiyar sarƙaƙiyar da qul la amliku li nafsi nafa'an wala darra ta zo. To don haka kowace aya daga cikin su tana fassara daga inda na ɗauko ne zuwa inda na kwana wallahi. Amma za mu je, ba zan fassara da ka ba, za mu tambayi ma za ƙala fulanin wa ma za ƙala fulanin ɗin. Mu koma wajen shekul mufassirina, shine Imamu Ɗabari a cikin Jami'ul Bayan. Ya ce cikin wannan ayar ta qul la amliku li nafsi nafa'an wala daran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamul ghaiba lastakasartu min alkhairi, ya ce la'adattu alkhaira alkasira ko la'adattu alkhasira min alkhairi, da zan yi tattalin mayawaicin alkhairi, shine aikin alkhairi. Wannan kan dama ka san aikin annabi ne, shi ba mu da tono tono kai. Suka ce ai wasu kuma sun ce la'astakasartu min al'amali salihi, duk da wannan aikin annabi ne banda ja. To wanda ya faɗi wannan ya ce haddathana al-Qasimu حدثنا الحسين قال حدثني حجاج قال قال ابن جريج قوله قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا، ya ce ma'anarsa qala alhadayu wad-dalalatu, la amliku li nafsi alhadayu wad-dalala ko alhuda wad-dalalatu. Ina mai cewa la amliku li nafsi, hujjarsa annabi ma ya ce bai mallaka wa kansa amfani ba, balle kai ka nemi taimako a wajensa. Wa ya faɗa maka? Waye gatanka? Ina hujjarka? Kamin da annabi Muhammadu. An gane wannan shine wannan shiriyar ba ni na mallakar wa kaina ba, balle bata na sa ku cikin bata. Ba wanda yake da shiriya ko bata illa masha Allah. Sai wanda Allah ya so ya bata zai bata, wanda Allah ya so ya shiryu zai shiryu. Kuma za mu tambayi Qur'ani ya fassara mana alhuda wadda lala ko alhadai wadda lala din. Yace law kuntu a'lamul gaiba, da na kasance ni ne mafi sanin gaibu. Ita ma zan yi tambaya kanta. Mafi sanin gaibu, yaushe ni ma zan mutu, ba ma maganar tashin alkiyama ba da kuke tambaya ta, yas'alunaka anis sa'ati ayyana musiha. An gane? Fi ma anta min zikriha waccan. Wannan kuma la yujalliha li waqtiha illa hu saqulat fis samawati wal ardi la tatikum illa bagata yas'alunaka ka'annaka hafiyyun aha qul inna ma ilmuha inda rabbi. Ba haka ya faɗa ayar da muka wuce ba? To ga ta ana. To lasta kasartu min alkhairi ay min al'amali salihi. An gane? Wa haddathani al-Musanna qala haddathana Abu Huzaifata qala haddathana Shiblu an ibn Najihin an Mujahidu shima misluhu. An gane? Law kuntu alamul ghaiba mata amutu ko mata yawmu sa'ati. To za mu koma ma'anil Qur'an wa irabihi lizujaji kenan. Yace walau kuntu a'lamul ghaiba, ai ma'anarta law kuntu a'lamu ma as'alu anhu min al-ghaibi fi sa'ati wa ghairiha. Da ni ne mafi sanin abin da wato kuke tambaya ta ko suke tambaya ta game da shi na al'amarin kiyama da sauransu, lasta kasartu min alkhair wa ma masaniyasu, ai ma'ana wa ma masaniyasu ai lam yalhaqani takazibun, da ƙaryatawar da kuke mun ba zan iya yadda ma ku samu dama ƙaryata ni ba, zan ce a saukar da azaba kaza ko kaza ko kaza ko a datse a hana ku. Wakila aidan wani kaulin aka ce a wa ma masane su ai ma bi min jununan, da za ku gane da na fito da dalilan da zan nuna muku ba ni da wata hauka da kuke danganta ni da ita. An gane ko? To a nan kafin na shiga fassara wannan dalilan in kawo su a Qur'ani, to za mu tambaya shin annabin ya san gaibin ma tukunna koko bai sani ba? Tunda meye ma'anar walau kuntu a alamul gaiba, da na kasance ni ne mafi sanin gaibu. To masu bayani sun ce Allah ya ce alimul gaibi, alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahadan. To ba wa kanka amsa me ya faɗa a gaba, illa man irtada min rasulin, annabi cire shi kai, sai wanda Allah ya yarda da shi kuma ya yarje masa shine wani manzo. Ka fidda annabi ciki. Suka ce la ya'lamul gaiba illa Allah, ba wanda ya san gaibu sai Allah, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Sannan a wani wajen sai suka ce Allah ya ce wa inda hu mafatihul gaibi, Allah a wajensa mabuɗan gaibu suke. To kana tunanin zai buɗe wa kansa ne? Dama yana iya mantawa.
Da abin da aka ce mabuɗinsa a wajen Allah, to ai ka san Allah ba zai buɗe wa kansa ba ne, abin da zai buɗe wani ne ake magana. Ko akwai mai tuhuma? Mu je mu tambayi Qur'ani. An gane ko? Alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Bari mu tambayi Qur'ani ka ji me ya ce wa annabi. Wa ma kunta bi janibi duri iznadaina, baka kasance kana gefen dutsen ɗuri Sina a lokacin da muka tambayi Annabi Musa, muka ce wa ma tilka biyaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa li fiha ma'arib ukri. Qala alqiha ya Musa, fa alqiha fa iza hiya hayyatun tas'i. Qala kuzuha wa la takafsa nu'iduha sirata halule zuwa ƙarshe. Baka wajen amma ga ka sani, baka wajen amma mu muka sanar da kai. Wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyana tatalu alaihim ayatina, baka kasance a zaune a cikin mutanen birnin Madiyana ba, kissa Annabi Shu'aibu, kana karanta musu ayoyin mu, baka wajen, amma gashi yanzu kafi kowa sanin kissa. Ka koma mu tambayo kissar Annabi Yusufa, nan kan gwari gwari ya fito da ita. Ya ce wa ma'aiki, zalika minan ba'il gaibi nuhihi ilaika. Wannan labarin da muka baka na kissar Annabi Yusufa suna daga cikin labaran gaibu da muke wahayinsu zuwa gare ka anta ya Rasulullah. Wa ma kunta ladaihim izajma'u amrahum wa hum yankuruna. Baka tare da su lokacin da suka shirya al'amarin su, suka shirya wa Annabi Yusufa makirci, baka wajen, amma gashi mun sanar da kai A to Z. An gane? To ƙala la ya ce kuma shi Annabi Yusufa lokacin da suka ce inna nareka minal musinina, an gane wannan abokan zaman su wadda kalama a husjina fatayan, qala ahaduhuma inni araniya a asiru kamra wa qala lakar inni araniya ahmilu fawqa ra'si kubzan takulu dayru minuna bi ina bi tawili inna nareka minal muslimin. Annabi Yusuf ya ce la yati kuma da'amun turzaqanihi illa naba'tukuma bi tawilihi qabla an yati kuma. Da ƙarshe ya ce me? Zalikuma mimma allamani rabbi. Yace ku sani babu wani abinci da zai zo muku wanda ake azurta ku da shi face sai na ba ku labarin kalar abincin kafin ya zo muku. Zalikuma, wannan abin da nake ba ku labari yana daga cikin abin da Ubangiji na ya sanar da mu. Koma mu tambayi Annabi Isa a kansa mai Allah ya ce wa ma'aiki. Annabi Isa yana faɗa wa jama'arsa, yana cewa wa unabbi'ukum bima takuluna wa ma tadakhiruna fi biyutikum. Ina ba ku labarin abin da kuke ci da ma abin da kuke ɓoyewa ku baro shi a cikin gidajen ku ku taho na. Wannan menene? Gaibu. To wannan gaba ɗaya suna daga cikin alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahadan. Allah shine haƙiƙanin masanin gaibu, baya tsinka yadda wani bisa sanin wani ilimin gaibinsa illa manirta dai sai wanda ya yarje wa min rasulin daga wani manzo. A ciki ga manzanni uku ka samu yanzu, ga Annabi Muhammadu, ga Annabi Yusuf, ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. In bata ishe ka ba a ƙara maka. Amin. Kuma wannan shine ma'anar wa inda hu mafatihul gaibi, mabuɗan gaibu a wajen Allah suke, la ya'lamuha illa huwa, ba wanda ya san su sai shi Allah. Idan ya buɗe maka sai ka shiga. Ban san ko an gane zancen ba. Wannan kenan. Shi yasa annabin da ya tayi ya ce walau kuntu a'lamul gaiba, da na kasance ni na fi kowa sanin gaibu. Wa idan baka san larabci ba zo na koya maka. Ba tana nufin da na kasance na san gaibu ba, a'a. Me alimu? Masani, a'lamu mafi sani, kabirun babba, akbaru mafi girma. Allahumma amin. An bayyana magana? Su koma makaranta, su je su sanya Qur'ani yake kuma ya ake fassara shi. Sannan ka nemi sanin fassara a wajen Annabi Muhammadu. Ka bar ƙala fulanun ikira mata ikiwaye za ku da ku tare da ikira mata kai wasa. Amin da Annabi Muhammadu. Wannan kenan, amin dan shugaba. To za mu je yanzu akan maganar da Sheikhul Mufassirin ya faɗa, Imamu Dabari kenan a cikin Jami'ul Bayan, da ya ce ana nufin shiriya da ɓata. Wannan su ne yake cewa la amliku li nafsi nafa'an wala dara, ban mallakar wa kaina amfani ba balle cutarwa. Ta ina za mu gane haka? Ka je ka tambayi Qur'ani. Allah ya ce qul ma kuntu bid'an min rasul, Ka ce musu ba ni bane farko daga cikin manzanni, ba ni bane farko daga cikin manzanni, don haka ba mu muke ɗauke da shiryar ba. Idan da Allah ya so zai iya shiryar da mutane ba shi da manzanni ba. Ka gane haka, mu kawai 'yan aiki ne. Wani jan ya ce masa ma kunta sawuyan fi ahli madina tatalu alaihim ayatuna. An gane, baka kasance ko ba ita nake nema ba. Qul law sha Allahu ma talautuhu alaikum. Ka ce musu da Allah ya so da ban karanta muku alqur'ani ba, wala adrekum bi, da ma ban sanar da ku shi komai ba. Laqad labistum fikum umran min qablihi. Haka ne? Ai na zauna a cikin ku wasu shekaru masu yawa kafin na so mu faɗa muku alqur'ani, kan a so muku mun wahayi. Na taɓa ce muku wani abu? Ban taɓa ce muku komai ba. Don haka ku gane shiriya da ɓata daga Allah ne ba daga ni ba ne. In za ku bi kawai ku bi. Wa iz qala Allahu wa iz qalu Allahumma in kana hadha huwa al-mi haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama'i naw itina bi azabin alim. Ce a la amliku li nafsi naf'an wala dara illa ma sha Allah. Fama lakum fil munafiqina fi'ataini. Me yasa ne kuke rabuwa biyu ne akan wannan lamarin munafika? Wallahu arkasahum bima kasabu. Allah shi ya darkake su, ya kifar da su a dalilin munanan ayyukansu. A turiduna an tahadu man adallallah, shin kuna nufin ku shiryar da wanda Allah ya batar da shi ne? Ai wa man yudlillahu, duk wanda Allah ya batar da shi falan tajida lahu sabila, ba za ka isa ka sama masa tafarkin da zai bi ya shirya ba. La amliku li nafsi nafa'an wala daran illa ma sha Allah. An gane? Ka koma amin dan shugaba. Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan mathaniya. Allah shine ya saukar da mafi kyawun zance a mazaunin littafi, wanda yake a cikin ayoyinsa akwai mutashabihai wanda mahaukata suke kasa gane fassararsu, masaniya wanda suke wasu ayoyinsu ababen maimaitawa, wanda ta kashe iru minhu juludul lazina yakashawna rabbahum, wato fatun waɗanda suke tsoron ubangijinsu suke makyarkyata saboda tsoron Allah subhanahu wata'ala. Summa talinu juluduhum, sannan fatun nasu suke laushi, wa qulubuhum, da zukatansu, ila zikirillah, zuwa ga ambaton Allah. Ala bi zikrillahi tadma innul qulub. Amin da annabi Muhammadu. Zalika hudallahi, to ka sani wannan shari'a Allah ce ya hadibihi man yasha'u, yake shiryar da wanda ya so. Hakikanin shiryar nan ta Allah ce, ba ta daga wajenka ya Rasulullahi. Dan haka qul la amliku li nafsi naf'an wala dara illa ma sha Allah. Amin da annabi Muhammadu. Wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya batar da shi, fa malahu min hadin, ba shi da wanda ya isa shiryar da shi. An gane? Alaysa Allahu bikafin abdahu, shin Allah bai zama mai isar wa bawansa ba? Wa yukhawifunaka, su kuma suna tsoratar da kai, bil ladzina min dunihi, da wasu gumakan banza wanda suke koma bayan Allah. Amma hakikanin shari'a ta Allah ce, rabu da su. Wa man yudlilillahu fama lahu min hadin, duk wanda Allah ya batar da shi ba wanda ya isa ya shiryar da shi shari'a ta hakika. Qul la amliku li nafsi nafa'an wala dara. Wannan saƙon za ku ji shi wani iri. Sakon hakikanin sa na malamai ne, su masu wa Qur'ani wannan fassara za su gane me nake faɗa. Wallahi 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 akwai ayoyin da na neme su na rasa su. Jiya Malam Mubarak ya sabe ko shekaran jiya ina rubutu, ce ba wani littafi kake rubutun ne? Sai na masa dariya. Aya biyu ce na rasa ta. Can sai Shazumami ya taho, na daga kai sai na kalle shi, Shazumami akan katanga sai ya faɗo min ido, sai ya rikita idan, sai na kwanta kamar minti 30. Aya ɗayar an maimaita min ita ya fi so 20, wallahi ba zan faɗi wa ya kawo min ita ba. Ya fi so 20 yana maimaita min ita, ce ita kake nema, na ce wallahi ita ce. Ba zan cewa na ba, nan gaba zan faɗa. Sai da na zo dab da zan farka sai ya ce to ga ɗayar bari in tunatar da kai ita, sai ya faɗa min. Sai na tashi sai na ɗau bairo na ci gaba da rubutu na, idan babu komai a cikinsa. Mutane ba sa sanin haƙiƙanin abin da ya shafi annabi ya girman sa yake. Daga lokacin Allah ya ɗauke min damuwa a cikin zuciyata kawai. Wanda rabon da nema bacci da rana wato wani fage ne, ko ka ganni ina kwance wani abu na nake.
Amma sai gashi lokaci ɗaya sai baccin ya ɗauka, sai aka gama yana ta yana ci gaba da aiki. Allah ya sake cewa muzabzabina baina zalika, suna masu raba ɗaya biyu, kokwanto da taraddudi tsakanin e da a'a, la ilaha ula'i wa la ilaha ula, ba sa nan ba sa nan, su ba kafirai ba ba muminai ba. Wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya batar da shi, to fa malahu falan tajida lahu sabila. Lalle ya rasulullahi baka isa ka samu.